Ilaihi raji'un. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani shiri na daban wanda za mu tattauna a kan wannan musiba da ta same mu kuma ta samu al'umma ta rashin ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na addinin musulunci masu da'awa a ƙasar Najeriya, Sheikh Dr. Alhassan Sa'id Adam Jos, wanda Allah ya marasuwa a yau kuma za a yi jana'izarsa gobe. A wannan ɗan takaitaccen zama za mu tattauna akan takaitaccen tarihin shi malam, ina aka haife shi, ina ya taso, sannan kuma ƙoƙarinsa a wajen karantarwa, nishaɗan malam akan abin da ya shafi harkar da'awa. Sannan za mu tattauna akan musibar rasuwar malamai a cikin al'umma. Wani yana ganin idan aka ce malami ya rasu to kamar rasuwa ce ta ɗaiɗaikun mutane, amma abin ya sha bamban. Rasuwar malamai tabbas babbar asara ce. Wannan ita ce hanyar da Allah yake karɓan ilimi da ita a cikin al'umma. Za mu tattauna ne a cikin wannan zama da malamin mu Sheikh Shu'aib Abubakar Idris. Malam, ya haƙuri kuma barka da zuwa wannan fili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma ata wa kullun indahu bi ajalin musamma. Allahumma ajirna min musibatina wa akhlifna khairan minha.
Amin, amin. Allah ya ji kanshi, Allah ya sa ya huta.
Amin, amin.
To malam, za mu so mu ji daga wajenka. Da yawan aka ce Malam Alhassan Sa'id Jos, wanda ya rayu a garin Jos ya san malam, wanda yake wani gari ya san malam, masu kallon tashar nan sun san malam. To amma malam, ku za ku zamanto kuna da sanayya ta daban domin kun zauna a wannan gari, kun yi karatu, sannan kun ɗauki dogon lokaci a wannan gari har kun yi aiki. Kusan in ce mai malam ya sani akan malam, ma'ana yaushe aka haifi malam, a ina ya taso, yaya ƙuruciyarsa ta kasance a cikin neman ilimi da sauransu.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna mika ta'aziyya ga al'umman musulmi gaba ɗaya dukkan duniya. La shakka irin wannan mutuwa tana girgiza mutane na rasa wato wani jigo a abin da ya shafi wato addinin musulunci a fagen sunna musamman.
Na'am.
La shakka an yi rashi wadda yake wato toshe shi yana da wahala, wanda ya inganta daga Alhassan al-Basri rahimahullahu ta'ala yake cewa rasuwan malami wani gibi ne wanda har tashin kiyama ba za a toshe wannan gaba da yake bari ba.
Gaskiya. Na'am.
To amma wato muna dai roƙon Allah ta'ala ya ji kan malam, ya karɓi ayyukansa, ya gafarta masa.
Amin. Amin.
To asali akwai wata ƙa'ida da ake cewa sanin haihuwan malami yana da wahala, saboda a lokacin shi ba kowa ba ne. Shi yasa mafi yawa yani mawalidal ulama za ka samu tarih mawalidal ulama yana da wahala, amma za ka samu wafayat yana nan saboda sai lokacin baraza ya riga ya abin nan, sai dai idan shi aka samu wani abin da shi ya faɗa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Wafayat. Ƙwarai. Kamar malamai har wallafa littafi suke akan wafayat ɗin malamai da sauransu.
Yawwa, mutuwan malamai wannan sanannen abu ne, kamar yanzu bayan ya wato yana yaro ba wanda ya san shi, ba wanda ya san me zai zama.
Shekara ta kaza ne.
So ba a damuwa da haihuwansa in ba daga baya bayanan da ake haihuwa irin wato gurare an samu canji na ci gaba, asibitoci a ce ana rubuta certificate da sauransu.
Bitoci.
To a taƙaice dai malam an haife shi a ƙasar Jigawa, a wani local government, abin nan Tankarkar local government wadda yake wato a jihar Jigawa a Nigeria kenan, wanda a wancan lokaci duk Kano State ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
A nan dai malam aka haife shi, ya tashi har ma dai ya fara primary.
Na'am.
Daga baya tunda a wancan lokaci iyaye ba sa ƙarfafa abin da ya shafi karatun boko, to daga baya dai mahaifinsa ya cire shi ya kai shi karatu irin na zaure.
Na'am.
Ya haɗa shi da wani malami wadda fitaccen malami a wannan ɓangaren a wancan lokaci. Ya haɗa shi da shi, ya fara karatu a gurinsa. To a nan dai malam ya fara karatu. Bayan mun ce a karatun zamani firamare ya fara, mahaifinsa ya cire shi.
Na'am.
To daga can wancan malamin ya tura shi zuwa Jos, ya haɗa shi da ɗan uwansa Muhammad a nan garin Jos. Shi ne asali daga nan ku wato aka jingina malam zuwa ga garin Jos.
Na'am.
To daga da ya shiga garin Jos a nan kuma wato ya ci gaba da wato neman ilimi na addini har zuwa lokacin da wato aka buɗe wato makarantu na zamani irin UBE,
Na'am.
Universal Primary Education.
Da aka buɗe wannan, malam yana ɗaya daga cikin wanda yake da wato ahaliya na ya karantar. Aka ɗauke shi a karantarwa a irin waɗannan makarantu a wancan lokaci ɗin. To a nan ne kuma har ma dai yadda ya zo cewa a nan Allah ya haɗa shi da marigayi Sheikh Sama'ila Idris.
Na'am.
A lokacin yana ma wato sojansa. To ana nan dai malam yana karatu yana karantarwa.
Na'am.
To har dai aka buɗe Arabic Teachers College na Katsina, wato jihar Katsina kenan, da duk dai Kano ne.
Na'am. ATC. Na'am.
Abin nan Kano, Kaduna kenan, tun Katsina daga baya aka cire Katsina a matsayin wato state kenan.
Kaduna. Na'am.
To a lokacin da aka buɗe wannan, ina ji a wajen 1975 hakan nan. To sai ya tafi ya yi iltihaƙi da wannan makarantar, wato ya je can karatu.
Na'am.
Wanda a can dai ya haɗu da su Malam Yakubu Musa Katsina da dai sauran wato jigajigan Izala, can ya haɗu da su.
Na'am. Tun suna matasa.
Wanda a lokacin Allah ya wa malam baiwa kafin nan dai, kafin ma a kai nan, yana Jos ɗin, a ƙarshe sai wadda yake karatu a gurinsa ya cancanta ya tafi Maiduguri karatun Ƙur'ani.
Na'am. Alƙur'ani.
Wanda a bisa abin da muka gani a tarihance, ya je ya yi shekara ɗaya a can, Allah ya bashi baiwa ya haddace Alƙur'ani.
Allahu akbar.
To yana cikin mahaddata, ya dawo, to har dai aka buɗe wannan makaranta, ya tafi can Teachers College ɗin kenan, Arabic Teachers College Katsina.
Ya koyarwa a cikinta karatu. Na'am.
Ya yi karatu ya kammala. Bayan ya kammala wannan ya dawo, sai kuma ya sake ci gaba da karatunsa a abin da ya shafi wato diploma a nan BUK.
Na'am. Na'am.
Ya yi diploma a kan Arabic Hausa Islamic Studies. To bayan ya kammala diplomansa sai ya zo, bayan ya dawo kuma sai ya sake jonawa jami'ar Jos a wannan dai layin na abin nan, na abin da ya shafi wato karatu ɗin.
Da ya shafi Arabiya.
Dai kuma ana karatu haka kuma ya yi jami'ar Jos. To bayan kammala dai a ƙarshe da girmansa kuma har dai ya tafi Madina. Wannan a gurguje abin da ya shafi wato matakinsa na karatu.
Taƙaice, na'am, a gurguje haka ne. Na'am.
Ya tafi jami'ar Musulunci ta Madina, ya kuma shiga ɓangaren abin da ya shafi Alƙur'ani, ya kammala, wanda a lokacin har ma an so da ya ɗora wajen wato ya yi masters ɗinsa a can.
To. Masters digiri na biyu a can.
To amma ya tafi da nauyi tunda yana da iyalai kafin wannan lokacin. Da bidabt ban dai tsaya akan lokacin da malam ya yi aure, a yaushe ya yi aure da kuma yawan iyalansa, ba zan iya faɗan yana da 'ya'ya kaza, wanda insha Allah la'alla kafin dai nan gaba za a iya samun waɗannan bayanai.
Na'am.
Amma a taƙaice dai ya tafi jami'ar Musulunci ya kammala, ya dawo, ya ci gaba dai da da'awa.
Na'am.
Ya jona jami'ar Jos ya yi digirinsa ta biyu, ya kammala.
Masters na.
Daga baya kuma ya jona Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto wajen yin wato ya yi digirinsa ta uku, shine PhD, wanda shekara 2 da suka wuce ina jin ya kammala.
Sokoto. Na'am. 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 Na'am.
Ya samu wannan mataki na digiri na uku, ya zama Dakta kenan.
Na'am. To malam.
To wannan a taƙaice abin da ya shafi karatu irin na wato zamani.
Zamani.
Bayan da can dai kamar yadda muka faɗa ya yi karatu irin na zaure a wajen malamai.
Na zaure.
Akwai fitaccen malami a Jos wanda aka san shi, Alqadi Shandam, wato ya lizimce shi, wanda yake cewa ma bal a lokacin marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ne ya yi masa ishara cewa lizimci wannan malamin. Ma malami ne sananne a nan garin Jos yake.
Na'am. Na'am.
Wannan da ya taƙaice kenan akan abin da ya shafi wannan.
Na'am. To malam, kasantuwan malam Allah mai baiwan haddace Alƙur'ani cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, sannan zuwan shi karatu na jami'ar Musulunci, haka ɓangaren Ƙur'ani da fassarar shi ya karanta.
Na'am. Na'am.
To malam, wane gudunmawa ne malam ya ba da wajen koyar da Alƙur'ani kamar makarantu ne?
To alhamdulillahi, da an ambaci wannan suna na Sheikh Alhassan Sa'id Adam Jos, to abin da aka sani kusan a tarihi shine farkon malamin Alƙur'ani a ƙungiyar Izala wanda ya fara jan baki, wadda ake gani yau Izala in za ta yi wa'azi a ce wani ya ja wa malami baki na Alƙur'ani.
Na'am. Na'am. Okay.
To malam shine mutum na farko.
Allahu akbar.
Kuma ya zauna a gidan Sheikh Sama'ila Idris, kusan shine da shugaba abin da ya shafi karatukan malam, shine kusan shugaban ɗaliban malam ɗin.
Na'am.
So shi yana ɗaya da cikin wanda makusantan malam. To sa'an nan kuma bayan nan malam alhamdulillah wanda ya san shi gidansa wato guri ne na karantar da Alƙur'ani.
Allahu akbar.
Mahaddata da yawa wato ya yaye su, ya yi mahaddata da yawa Wanda kusan za a ce a wancan lokaci in dai daga Jos aka samu ɗalibai wadda za su yi gasan Alƙur'ani mai girma a ɓangaren Izala, to ɗalibin malam ne.
Na'am.
Kusan dai abin da ya shafi Alƙur'ani, kusan malam shine jigo a wannan ƙungiya ta Izala.
Mm. Na'am.
Gidansa, wanda in ka lura yana ɗaya da cikin malamai wanda Allah ya masu baiwa. Ba kowane malami ne Allah zai sa ya yi fice kuma ya zama ‘ya'yansa ya kula da su wajen karantar da su Alƙur'ani su zama yara mahaddatan Alƙur'ani masu hidiman Alƙur'ani irin malam ba.
Mm.
Ɗaya daga cikin mutanen da gaskiya da wahala ka samu irinsu.
Gaskiya ne. Mm.
Wato ya kula da ‘ya'yansa, kusan ‘ya'yansa maza da na sani kusan dukansu mahaddata Alƙur'ani ne.
Allahu akbar.
A kuma sun yi fice a fagen Alƙur'ani ɗin, ba wai kawai sun yi hadda irin ya ƙyale su ba, kuma dai kusan yana da magada.
Na'am. Mm.
Akwai ɗansa da ya karatu a jami'ar Musulunci, akwai wanda ya yi a Azhar wanda yanzu yana nan yana masters ma, kusa ma ya kusa kammalawa.
Na'am. Mm. Azhar, na'am, ƙwarai. Mm. Na'am.
Akwai dai wanda dai suka yi ɓangaren boko ɗin, akwai babban ɗansa a ɗa'u wanda an san shi, alhamdulillahi malami ne mai wa'azi shi ma, ga Ƙur'anin ga kuma dai akwai fahimtar addini.
Mm. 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 Ƙwarai. Tabbas. Na'am.
Saboda haka malam a wannan kenan. Sannan ya buɗe makaranta shahararriya ta Alƙur'ani, Ummul Qura, da wannan makarantar ita ma wato kusan hidimarta shine hidiman Alƙur'ani, da har yau wannan makaranta tana nan, Ummul Qura.
Mm. Na'am. Mm.
Wato akwai ta mahaddata, akwai kuma wadda take kaman islamiyya take fitar da ɗalibai masu rubuta jarabawan Zaria.
Mm. Mm.
Saboda haka la shakka malam abin da ya shafi Alƙur'ani, bayan abin da aka san shi na wato tafsirin Alƙur'ani, wanda kowa in ya saurari malam zai san malam ya san Alƙur'ani.
Mm. Ƙwarai.
Kuma ɗaya daga cikin abin da Allah ya wa malam baiwa a ciki akwai abin da ya shafi ɓangaren lugar Larabci, abin da ya shafi arud, abin da ya shafi balaga, abin da ya shafi nahau.
Na'am. Mm.
Tun a wancan lokaci an san malam, wato kafin ma ya tafi jami'ar Musulunci Allah masa baiwa a wayannan ɓangarori ɗin.
Mm.
Saboda haka dai a taƙaice abin da ya shafi Alƙur'ani kamar yadda muka faɗa ya wahala kuma ya yi hidima Alƙur'ani, to shi ma dai kusan dai rayuwarsa gaba ɗaya kan hidiman Alƙur'ani yake, karantarwa da kuma fassaran Alƙur'ani.
Mm. Alƙur'ani. Na'am. Mm. To malam, idan muka duba wasu, duk da karantarwa ma nishaɗi ne na da'awa, idan muka duba wasu ɓangarorin da'awa, akwai wasu nishaɗat ko wasu wa'azuzzuka haka da wasu karantarwa daban bayan ɓangaren koyar da yara ko matasa Alƙur'ani da haddace shi.
Na'am. To za mu iya cewa kamar yadda muka ɗauko cewa wa'azi na wanda Izala ta fara fito da sunna, muka ce su ne kusan magabata a wannan ɓangare ɗin na wato wa'azin gama garin mutane.
Mm. Magabata a wannan. Na'am. Mm.
Wato aiwa mutane a tara mutane a masu wa'azi yana cikin wa'anda wato suke da gudunmuwa a wannan.
Mm.
Sannan karantar da littattafai na ilimi, abin da ya shafi wato littattafan hadisi, su Sahihu Muslim na sun yana karantar da su, su abin da ya shafi Bulughul Maram, abin da ya shafi da saura.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Sa'annan akwai kaman karatun zaure a gidansa wadda ake zuwa a ɗauki karatu a gidan nashi.
Mm. Na'am. Mm.
Sannan kuma darekta ne na ilimi a abin da ya shafi kungiyan Izala, kuma shine sakataren malamai na kungiyan Izala na kasa kamar yadda aka sani.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Saboda haka kuma yana cikin abin nan na malamin Jos gaba ɗaya, abin da ya shafi wato kwamiti na Council of Ulama na garin Jos yana ciki.
Ulama kansu. Mm. Mm.
Saboda haka duk dai wani abin da in aka ce abin da ya shafi musulunci ne a kasa da kuma jiha da kuma matakin local government, duk dai idan da za ana neman cewa wani cikin jigo na addini za a sa malam a ciki.
Mm. Na'am.
Ewa, na.
Allah. To malam, ya zamantakewan shi suka kasance da al'umma? So da yawa malamai akwai abun koyi da ake ɗauka a rayuwansu, yawan haƙuri, tausasa ma waɗanda suke jagoranta da dai sauransu, kafin mu zo kan musifan rashin malaman a cikin al'umma.
La shakka, na'am. To la shakka wato a iya sani na da malam mutum ne mai saukin kai, mutum ne mai son alkhairi.
Mm.
Idan ya san ka a wani fage da kake, to malam zai saka ka a cikin abu.
Mm. Alhamdulillah.
Sawa'un kana da alaƙa da shi ta jini ko ma wata alaƙa, ko ka yi karatu a gurinsa ko baka yi ba, in dai wani abu zai taso na addini wanda ya san cewa kai ɗin nan ka cancanci wannan, zai iya ce maka to wani akwai abu kaza wanda ni ɗin nan a kaina ya faru.
Mm. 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 Na'am.
Akwai lokacin da Izala ta so ta yi musabaka ta kasa,
Mm.
to akwai ɓangarori daban-daban da suke son su sa musabakar a ciki, wanda shine daraktan ilimi.
Na'am.
Ina tunawa a lokacin ina Bauchi, kama ina dawowa daga Kano ne, na fito wani abu akan hanya ya buga mini waya, ya ce to akwai wani abin da muke buƙata Kuma na sa kai ne za ka jagoranci wannan ɓangaren.
Mm. Na'am.
Malam ya sa ni cewa ni in jagoranci wannan abu. Da kaga abin nan ne. Hakan nan lokacin da irin wannan musiba ta Boko Haram ta taso, nakan tuna ya yi ƙoƙarin haɗa maluma a nan Jos su yi muhadarori, wanda akwai muhadaran da ya haɗa muka gabatar da ita akan wannan tunani, mummunan tunanin nan da ya shigo wa matasa, ya za mu yi mu yaki wannan, mu cire wa ɗalibai wannan shubuha da suke ɗauke da shi, wanda yakan haɗa 'yan uwa malamai, musamman wanda ya san su kuma aka yi karatu, ko kuma wanda ya san ɗalibi mai ƙoƙari, yakan ja shi a jiki. Kuma ko da yaushe ka je gidansa za a tarbe ka, ba wani cewa a'a kai ba za ka shigo ba, ko wani a sa maka wani shamaki ko wani sharaɗi. Wannan gaskiya na kan wato kuma mutum ne jagoran al'umma, musamman wanda ya san malam a lokacin da aka yi rikici a Jos, kusan ba mutum ne da ya ɓuya ba, kusan shi zai jagoranci al'umma wajen neman mata mafita.
Allah sarki.
Saboda haka yakan tsaya tare da mutane, duk wani abin da zai taso, wannan abu ne ba ni ba, duk al'umma za su iya masa shaida. Wato mutum ne dai wanda yake jagora kuma abin koyi a halayensa, a ɗabi'unsa, a gidansa, a tarban mutane, yadda mutane suke abin nan ɗinsa, yake haba-haba da mutane. La shakka mutum ne wadda yake wato abin koyi a matsayinsa na malami, kuma yana da ɗabi'u na gari, wanda wannan dai muke kafa masa shaida. Wallahu ta'ala a'lam.
Na'am. To malam, ina jin bari mu duba in yan control suna shirye. Ga masu jin karatun malam, wasu lokaci yakan faɗi irin manufofinsa da abin da yake burin al'ummarsa ta zama.
Allah.
Bai ɓoye haka a cikin karantarwansa. Idan har suna da wani abu a kusa irin wannan, za mu buƙaci su sanya mana domin mu saurara.
Kafin Allah ya karɓi ranmu, mu ga mun sa musulmi akan hanya, wato ta neman na kai da sanin ciwon kai. Ya zamo dacen ana cewa arewa ku ne ba ku da ilimi. Muna son nan gaba in an zo neman injiniya sai a ce ku je wajen 'yan arewa. In an je neman wato ƙwararru a wajen wato building engineering, a ce ku je wajen 'yan arewa. In kun je wajen masu fasaha da kere-kere, ce ku je wajen 'yan arewa. In kun je wajen wato lauyoyi manya irin yadda yanzu ake da su, a ce ku je wajen 'yan arewa. In kun je wajen ƙwararru masana shigi da mucin ƙasa, a ce ku je wajen 'yan arewa. In kun je wajen ƙwararru wanda dama Allah ya mana wajen iya shugabanci, ku je wajen 'yan arewa. Dan duk wanda ya yi shugabanci, ba alfahari nake yi ba, in ɗan arewa ya yi ɗaya ya zamo na kirki, banda na banza, in ya zamo na kirki, wallahi sai ka haɗa 100 baka samu kamarsa ba a wanda ba su ba. Ko ba haka nan ba ne? To dama Allah ya baku abin da muke so kenan kafin mu bar duniyan nan, wato Allah ɗora mu akan wannan, mu yi farin ciki da wannan.
Allah ya ji kan malam, Allah ya rahamshe shi. Kaɗan daga cikin abin da malam yake bayyanawa a cikin karatuttukansa. Wannan wani karatu ne na tafsiri da masu kallon tashar nan la'alla sun gan shi a wasu lokuta. Wa'annan su ne burin malam, yana faɗa da bakinsa kafin Allah ya karɓi rayukanmu. Malam, me za ka iya ce akan wannan takaitaccen kalmomi da ka ji na malam?
To Wannan abin da aka ji yana tabbatar da abin da muke bayani a kai, cewa wato yana ɗauke da hammin al'umma, wato damuwa da al'ummarsa, wanda kusan ɗabi'an da ya kamata dukkan mai da'awa ya sifantu da ita, wanda wannan shine asalin koyi da annabin Allah, wanda mun faɗa a baya cewa annabin Allah da'iman yakan ce ummati ummati, al'ummata al'ummata. Kuma la shakka wannan shine abin da ya kamata musulmi idan ana neman wani abu a ce suna da shi, kuma dogaro da kai da ya faɗa, wannan shine abin da ya kamata a ce wato dukkan mutum yana ɗauke da shi, kuma yake ƙoƙarin ɗora al'ummarsa a kai. Kar mu zama al'umma wadda take lalatacciya, wadda ba ta da manufa, wato ba ta wato ƙoƙarin cimma wani abin da wato za a iya ƙalubalantanta da shi. Kenan kamar yana cewa ne ya kamata mu fahimci shi addinin musulunci baya karo da wani abu na zamani. A shirye yake duk wani abin da ya zo dama, wato in dai ci gaba ne, to za a ce kusan musulunci ne. Kenan ashe ya kamata a ce musulmi sun yi me, su ma sun shiga ciki. Da wannan haka annabin Allah ya rayar da wato ya tarbiyyantar da sahabansa wajen dogaro da kai, kuma duk wani abin da zai shigo yakan yi ƙoƙari ya ga cewa wato misali yakan saka waɗansu daga cikin sahabansa su koyi wani abu don dai lamunta ko amincewa daga duk wani makircin da zai iya shigowa ta wannan ɓangare din. So daga la shakka waɗannan abubuwan da malam ya faɗa manufofi ne wanda dukkan mai da'awa ya kamata a ce yana ɗauke da su.
Na'am, to malam, idan muka duba Duk wata mutuwa abu ce mai ciwo a wajen wa'inda aka yi ma ita. Uba zai ji ciwo idan ya rasa ɗansa, ɗa zai ji ciwo in ya rasa ubansa, ko makusanci in ya rasa makusancinsa. Amma sai ka tadda su malamai masu da'awa kusancinsu da al'umma da yawa ne, ba da iya iyalansu ba. To malam, yaya rasuwarsu take a cikin al'umma?
To la shakka idan ana ƙirga musiba a abin da ya shafi rasuwa, la shakka kowa mutuwa akan kowa take.
Na'am. Gaskiya ne.
Babu wadda zai dawwama daga annabawan Allah da ma waɗanda wato Allah ya zaɓe su. To wannan mutuwa dole kowa sai ya ɗanɗane ta.
Na'am.
To amma kamar yadda muka faɗa, abin hawa hawa yake.
Gaskiya ne. Na'am.
Akwai wadda wato mutuwarsa ƙila za ta shafi iya wadda yake tare da shi.
Tare da shi ƙwarai.
Akwai wanda mutuwarsa kuma wato mutuwa ce ga al'umma. To bala'i ne, musiba ce, musamman abin da ya shafi ɓangaren addini, mai karantar da addini.
Na'am. Na'am.
Annabawa mutuwarsu bala'i ne ga al'umma, fitina ce ga al'umma. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya rasu, akwai wadda ba su yadda cewa annabin Allah ya rasu ba.
Allah sarki.
Gaba ɗaya abin da suka sani, ayoyin Alƙur'ani da suka san suke tabbatar da annabin Allah zai mutu suke ba da labari, gaba ɗaya wato saboda mutuwar da irin musiba da fitina da suka samu kansu sun manta da wa'annan ayoyin.
Sun mance su.
Da hadisi ne tabbatacce a Bukhari, lokacin hadisin Aisha da hadisin Abdullahi ibn Abbas, lokacin da annabin Allah ya rasu, Umar a lokacin Abubakar baya nan.
Allah sarki.
A hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, wannan safiyar da zai rasu, Abubakar yana masu sallan asubahi.
Na'am.
Annabin Allah sai ya buɗe ya ja labulensa don lokacin ba iya fitowa.
Allah sarki.
Sahabai suna sallah sai suka ga fuskan annabin Allah haskensa kai ka ce wato fallen takarda da ba taɓa rubutu a kansa ba, fari fat.
Allah sarki.
Har ana suke ce muka yi kusan mu fitinu a cikin sallan mu saboda farin ciki annabin Allah ya warke.
Na'am.
Har Abubakar ya so ya ja baya saboda yana ganin annabin Allah zai fito ya ci gaba da sallah.
Na'am.
Sai ya masu ishara su ci gaba da sallah, ya ja labule ya rufe.
Mm.
Abubakar ya yi sallah asuba ya koma gidansa bisun a inda yake, unguwar da yake.
Na'am.
Annabin Allah a wannan yinin ya rasu, Abubakar baya nan.
Allah.
Lokacin da labari ya soma fitowa annabin Allah ya rasu, Umar cewa ya yi ya zaro takobi ya ce duk wanda ya ce annabin Allah ya rasu zai yanka kansa, zai felle kansa, saboda yana ganin wannan abu ne da ba zai yiwu ba.
Ba zai yi ba.
To wannan musiba ta kai musiba, wanda har hadisi ya tabbata a Sunan na Ibn Majah da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ke duk wani wanda wata musiba ta same shi to ya tuna da musiba ta rashi na, to za ta sauwake masa dukkan wata musiba, saboda ba za a yi musiba da fitinan da ta kai na rashi na ba.
Ƙwarai. Sarki. Rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wanda hadisi ya tabbata har yanzu a Bukhari da Muslim, lokacin da Abubakar Siddiq yake rashin lafiyansa da ya rasu a ciki, Aisha ta shigo cikin damuwa, ya lura cewa tana cikin damuwa, yana son ya tuna mata da rasuwan annabin Allah saboda ta ga cewa in ma akwai wanda zai rasu, ashe nan ma wanda ya fi shi ya rasu.
Na'am. Allah.
Sai ya ce wa Aisha, yaushe annabin Allah ya rasu? Kaga za ta tuna.
Ƙwarai.
In ta tuna wannan, to rasuwan babanta ba wani abun ne da zai tayar mata da hankali ba, saboda hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, lokacin da annabin Allah ya rasu ta ce to daga yau babu wani mutumin da zan rasa ko in gan shi da wani bala'i wanda zan ji zafinsa sama da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam.
Za ta samu sauƙi akan na babanta. Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka kenan hadisi ya tabbata a Sahihu Muslim, hadisin Anas bin Malik, wata rana Abubakar ya samu Umar ya ce ya kamata mu ziyarci Ummu Aiman.
Na'am. Na'am.
Da Ummu Aiman kamar mai ita tare ne annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, da ta kasance ma takan hau annabin Allah da faɗa in ya mata abu.
Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Yake cewa mu ziyarce ta kamar yadda da annabin Allah ke ziyartanta, wato bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Suka tafi, tana ganin su sai ta fashe da kuka, ta rinka kuka.
Allah sarki. Allah sarki.
Sai suka ce mata, shin baki san abin da yake gurin Allah bai fi wa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ba? Ta ce ba ina kuka ne akan cewa abin da yake gurin Allah ban san cewa ya fi wa annabin Allah akan ci gaba da rayuwarsa ba, sai dai abin da nake bakin ciki nake kuka wahayi ya yanke daga sama. Da rasuwan annabin Allah wahayi ya yanke, su ma sai suka fashe da kuka, suka rinka kuka.
Saboda haka wannan ke gwada mana cewa la shakka wannan ba shi jikinsa wanda yake gwada mana ashe nan ba shi ɗin ne ba. Da hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisi Abdullah bin Abbas, Ansar sun taru lokacin da jiki ya yi tsanani wa annabin Allah, suka rinka kuka, suka ce an rasa fa, za a yi rashi fa. Saboda haka suke ta wannan kuka, suke ta wato bakin cikin cewa yanzu wannan alkhairi zai yanke kenan. Saboda haka la shakka wato kamar yadda ka ɗauko cewa akwai mutuwar da mutuwa ce, akwai kuma mutuwar da ta shafi al'umma gaba ɗaya. Saboda haka mutuwan malami, rasa malami, la shakka fitina ce wadda babu irinta. Saboda kamar yadda muka faɗa, Alhassan bin Yasar al-Basri rahimahullahu ta'ala, kamar da Imamu Darimi ya ruwaito a sunan ɗinsa, yake cewa mutuwan malami wani giɓi ne da babu wadda zai toshe shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda malami rasa shi wato fitina ce, wanda yana daga cikin alamu da ya tabbata na tashin alkiyama, rasuwan malamai, wato ɗauke ilimi.
Na'am.
Ɗauke ilimi kuma me zai faru? Shine ɗauke malami, kamar yadda annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato Allah baya ɗauke ilimi ya zare shi daga zukata. Mutum yana da ilimi a ce an zare iliminsa, bai da shi.
Washe gari waye gari bai da zama jahili. Na'am.
A'a, ya ce Allah yakan ɗauke ilimi ne tare da ɗaukan malamai,
Na'am.
wanda in an ɗauke malamai kuma har yau har gobe jama'a suna buƙatar da'awa. Kamar yadda wannan bawan Allah, duk wanda ya san shi, duk wanda yake jin sunansa, ba inda kake jin sunansa sai wajen karantar da addinin musulunci.
Na'am. Tabbas malam haka ne.
Ba siyasa ba, ba mulki ba, ba wani abu ba.
Ko kaɗan.
Wannan shine abin da ake cewa malamai magada annabawa. Saboda haka irin rasa irin su ɗin wato gibi ne wanda kenan wani bala'i ne.
Na'am.
Da akwai wani misali da Abdullahi bin Mas'ud ya kawo cewa shi wato malami kamar mutane ne suke cikin duhu, sai ya zama shine hasken da ke haskaka masu suke tafiya.
Na'am. Na'am malam, kafin mu ƙara duba matsayin malamai, akwai wayoyin masu ta'aziyya, bari mu karɓi ɗaya ko biyu haka sai mu ɗora. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV.
Wa alaikum assalam malam. Nace wannan bawan Allah rashin lafiya kai?
Eh, malam ya yi fama da rashin lafiya kusan har ya je ƙasar kucin Saudiya, Hajiya Harira, a lokutan baya ya yi jinya. To amma yanzu ya dawo Najeriya kuma rai halinsa.
Wallahi mun yi kasara yanzu sun uku kenan a shekara ɗaya.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Da Aminu Din da Malam Suleiman da shi, Allah ya gafarta masa.
Amin, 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 amin.
Allah ya sa aljanna makoma, dukkan ayyukan da ya na alkhairi Allah ya kai kabarinsa, Allah ya duba masa baya.
Amin.
Ai wannan rashin namu ne gabaki ɗaya.
Amin. Wallahi haka ne, wallahi haka ne. Yanzu shine abin da malam yake magana akai.
Allah ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna.
Amin.
Rashin malami rashi ne na al'umma, ba rashi ba ne na iya iyalan wanda ya yi.
Wallahi rashi ne, wallahi ni ma baka ga wallahi Allah ya gafarta masa, hankali a tashe, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Amin, amin, amin.
Amin, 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 amin.
Allah ya gafarta masa. Akwai wani wa'azin duk tafsirin sannan da na ji yana ta magana, yana ko za a kashe ni na faɗa na
Amin.
Allah sarki.
kwanaki da kuke sawa.
Eh, na'am, na'am, haka ne.
Wallahi ke ya na faɗi gaskiya, yana ta cewa ku rinke yin masallatai, wallahi Allah ya gafarta masa.
Amin.
Amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin, amin,
Allah ya sa aljanna makoma, Allah ya
Amin.
amin.
gafarta masa, Allah ya ba mu haƙuri.
Amin. Amin, amin.
Amin, amin ya rabbal alamin. To amin, mun gode sosai. Sai kuma wani lokaci in kun ji mu a wani shirin. Da yake malam, shafin Facebook na Africa TV 3 na ɗaya daga cikin wajajen da aka sanar da rasuwan malam.
Na'am.
Sannan kuma mutane da sun turo ta'aziyyar su.
Na'am.
Kana akwai ta'aziyyoyi daga manya-manyan malamai har da shi makusantan malam, akwai kamar su Dr. Ibrahim Jalo Jalingo. Amma yanzu bari mu duba wanda suka turo ta'aziyya da farko-farko a wannan shafi. Akwai Awwa Usmani suke cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ya ji kansa da gafara, ya yi masa rahama, ya sa kwanciyarsa ta zama hutu. Bari mu sake amsa wata waya dai kafin mu ƙara karanta wasu daga cikin wasiƙu. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To wa muke tare da shi kuma daga wace ƙasa?
Alhaji Abba daga Adamawa, Najeriya.
To Alhaji Abba, barka da wannan lokaci. To ka ji abin da muke tattaunawa akai dai akan wannan rashi da Allah ya jarabce mu da shi na rashin ɗaya daga cikin malamai masu karantarwa a cikin al'umma.
Hakika.
Na'am, me za ka ce?
Ubangiji Allah shi gafarta masa.
Amin, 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 amin.
Allah ya gafarta masa.
Amin.
Ya mutuwa hutu ne a gare shi.
Amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin.
Ubangiji Allah ya gafarta malam.
Amin, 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 amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To sai wani kuma mai suna, sai ga ɗaya daga cikin malamai matasa masu ƙoƙarin da'awa a Najeriya, Malam Jabir Sani Mai Hula, yana cikin inda suka yi comment ko kuma ta'aliki akan rubutun da shafin wannan gidan TV yayi, inda yake cewa Allah ya yi masa rahama, sannan kuma ya tabbatar da cewa mun yi babban rashi. Malam Jabir Sani Mai Hula ɗaya daga cikin malaman da shi ma dai karantarwarsa suna ta bayyana a gidan wannan TV. Aliyu Sabo Idris yana cewa Allahumma gfir lahu warhamhu. Sai Almansur Adam yake cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, albaqa'u lillah, Allahumma gfir warhamhu, Allahumma gfir lahu warhamhu warhamna ba'dahu. Da dai sauran waɗanda suka yi ta'aliki ko kuma comment sama da mutum 213 a cikin wannan ƙanƙanin lokaci da ba zai yi mu ambace su duka ba. Amma malam, ka ɗauko gaba mai mahimmanci da take magana kan cewa lalle rashin wato malamai a cikin al'umma babban bala'i ne, inda har kake ƙoƙarin ba da wasu misalai sai muka samu wayar Hajiya Hadida daga Saudiya, muka dakata muka karɓa. Sannan malam, ka ci abin musifa ce wadda kwatanta ta zai yi wahala.
La shakka, wato kamar yadda na faɗa cewa malamai haske ne da Allah ta'ala ya sauke da Alƙur'ani ne ya sanya shi haske.
Na'am.
Wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrin ma kunta tadri mal kitabu wala al iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim siratil lahi alladhi lahu ma fis samawati wa fil ard. Wannan haske da Allah wato ya sauke da shi wa annabin Allah, annabin Allah ya karantar, sahabai suka ci gaba da karantar da shi, tabi'ai haka. Wannan hasken suwa suke haskaka shi, suwa suke magance cututtuka na zuciya? Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. La shakka malamai suke wannan aiki, suke ƙoƙarin wato haɗa alaƙa tsakanin bayin Allah da Allah subhanahu wa ta'ala, su sanya mutane su rayu rayuwar da za su samu wato rabo ranar tashin alkiyama. To duk lokacin da aka ce babu malami, shi yasa annabin Allah a wa'ancan hadisai, hadisin Anas bin Malik, hadisin Abi Huraira, hadisin Abdullahi bin Amr bin al-As, cewa to idan aka ɗauke malami jahilci zai bayyana. In jahilci ya bayyana mai zai faru? Ce zina zai yaɗu, shan kayan maye zai yaɗu, maza za su yi kaɗan, wato kisa zai yawa a hadisin Abdullahi Abi Huraira, wa yakthur al-haraj, kisa zai yi yawa, wanda ya zo a riwayan Imamu Muslim, annaban Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abi Huraira har yanzu ce akwai lokacin da zai zo wa mutane wanda ya yi kisa, da za a ce masa dan me ka kashe wani, zai ce bai sani ba. Da za a tambayi wanda aka kashe me kawa wani ya kashe ka, zai ce bai sani ba. Saboda kawai jahilci, malamai babu su a cikin al'umma. Kuma har yanzu a hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As ya gwada mana cewa har kiyama din ta tashi fa mutane ba za su wadatu da malamai ba. Saboda annabin Allah ya ce inna Allah la yantazi'u al-ilma intiza'an yantazi'u min suduri rijal walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama hatta idha lam yubqi 'aliman اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم وفي رواية فأفتوا برأيهم فضلوا وأضلوا. Yace idan Allah ya ɗauke malamin nan to ba wai shikenan an daina neman ilimi ba, a'a, mutane za su zai su rungumi wani kawai, ya cancanta bai cancanta ba,
a matsayin shine malamin su,
kawai dole za su riki wani su tambaye shi, sawa'un ya cancanci malanta bai cancanci malanta ba, dole mutane za su yi fatawa a gurinsa. Shi kuma saboda lokaci ne da ya zo babu ilimin, sai ya yi fatawa da ra'ayinsa. Babu ilimin zai haka zai bata fatawa gina mutane da ra'ayinsa, ko kuma ya fatawa ba tare da ilimi ba, ya ɓata ya ɓatar da mutane.
Na'am. Amma malam, idan akwai wadatar malamai sai ga wani lokaci Idan abin magana ya kamata, ba sai sun jira wani ya musu fatawa ma, za su tashi su yi hamdala, su gode ma Allah, su karantar da mutane cewa abu kaza bai da kyau a koda wani muhalli ne. Kenan kaga rashin su zai zama mutane ne su suke bi suna ma nema wa za mu samu mu tambaye shi. Wannan ya tuna min daga cikin karatukan malam a wasu wajaje, in yana tafsiri ya tuna da wani abu sai ya ce watar na taɓa ganin abu kaza har na yi nasiha ba kyau, ku daina shi. Sannan har ya ce idan ma kuna son ku ga yadda bayanin yake, ku duba littafi kaza. Bari mu ɗan leƙa idan yan control suna da wani abu cikin irin wannan su saka mana ko da guda ɗaya ne.
Na taɓa yin magana, ina jin shekaru da suka wuce, har a cikin makabarta a Kaduna ma na yi wannan bayanin nake tsammani. Har a makabarta idan an haƙa ba a son sa ƙonannen abu, ba a rufe kabari da gawayi wanda an ƙona shi da wuta. Haka duk wani abu da ya alaƙa da wannan. Ashahid a ƙarƙashin wannan, idan an haƙa kabari bai kamata a lulluɓe shi da tukunya ba ko kasko, dan kasko da wuta aka ƙona. Ina fatan kun gane ko? Da Allah ku duba cikin wannan littafin Iqtida Sirat al-Mustaqim na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, ya ce duk wani abin da ya shafi wuta ko itace ne da an riga bakin wuta ne, ba za a sanya a cikin itacen da ake jira kan kabari ba, sai dai a nemi itace wanda yake wato ba wuta ba taba shi ba, barantana abin da wuta ta kona. Ina fata an gane. Allah ya ba mu ikon kiyayewa.
Ya ba mu ikon kiyayewa. Malam, kaga kaɗan daga cikin wasu usulubbuka na da'awa na malam, idan ya ga wani abu da matsala ce da ta buƙaci bayani, yakan tsaya ya yi ta. To idan muka duba da magana da kake mana cewa idan an ɗauke malamai jahilci zai bayyana, idan jahilci ya bayyana mutane da kansu za su riƙa neman wa za su riƙe a matsayin mafita. Ashe kaga samuwan malamai a cikin mutane wato wani babban alkhairi ne, wanda su ba jira suke kawai sai in an yi tambaya za su yi magana ba, a duk inda abun magana ya kamata za su yi.
Alkhairi ne.
Kaji kaɗan daga cikin usulubin malam wajen isar da saƙo.
Na'am. To la shakka wannan abin da ya faɗa wato shine dauri na malami.
Na'am.
Wato shine abin da ya kamata, rawar da malami ya kamata ya taka a cikin al'umma.
Na'am.
Manufarsa ya za ka ceci mutane, kaga sun tsira, sun yi addini kamar yadda Allah ya karanta.
Allahu
Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi wa Allah ɗa'a, ku yi wa annabinsa manzon Allah ɗa'a, da kuma wato ulul amri, masu jibintan al'amuranku.
Mm.
Da cikin malamin tafsiri sun tafi akan cewa malamai ku yi masu biyayya.
Na'am.
Saboda me? Su ɗin nan su ne waɗancan ati'ullah wa ati'ur rasula, ya za a yi ma Allah ɗa'a, ya za a yi wa manzon Allah ɗa'a, sai ta hanyar su.
Sai an koya. Na'am.
Shi yasa a can gaba cikin surar Allah yake cewa wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bih.
Mm.
Idan wani al'amari ya faɗan wa mutane na tsoro ko na aminci, sai su yi ta jita-jita, su ta yaya ta magana, amma ba tare da sun san haƙiƙanin abin ba.
Mm. Na'am. Mm. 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 Na'am.
Kamar yadda muke faɗa, mutum zai yi fatawa ko kuma kawai ka cancanta baka cancanta ba, ka ɗauki addini kamar siyasa.
Mm. Mm.
Yake cewa adha'u bih, su yi ta yayata shi, su yi ta jita-jita.
Mm. Na'am.
Da yake cewa walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Da a ce lokacin da suka ji abu sun yi ƙoƙari sun mai da shi zuwa ga annabin Allah lokacin da yake da rai, ko kuma suka mai da shi zuwa ulil amri, su ne malamai wadda suke iya zaƙulo hukunce-hukunce daga Alkur'ani ko hadisan manzon Allah, to da za su samu mafita.
Mm. Na'am.
Wanda wannan asali abin da ya sa ayan nan ta sauko, a Imam Muslim ya ruwaito cikin sahihin hadisin Jabir, lokacin da annabin Allah ya kaurace wa matarsa, ya ce ba zai shiga ɗakin kowace ba tsawon wata guda.
Mm. Na'am. Mm.
Sai mutane suka yi ta yayata cewa annabin Allah ya saki matansa, alhali annabin Allah bai faɗa ba, matan ba su faɗa musu ba.
Mm. Mm.
Umar radiyallahu anhu lokacin da labari ya zo masa, asalin hadisin yana Bukhari da Muslim, amma wannan ɓangare din Imam Muslim ya ruwaito shi.
Na'am. Mm.
Umar ya zo gidan yarsa lokacin da labari ya zo masa, ya tarar da ita tana kuka.
Mm.
Ya ce mata, me na gaya miki? Ban gargaɗe ki a baya ba?
Me na faɗa miki? Annabin Allah ya sake ku ne? Ta ce wallahi bata sani ba, gashi can a wani zaure a can yana zaune.
A masallaci.
To lokacin da Umar du ya ga mutane an yi sarko-sarko cewa annabin Allah ya saki matansa, ana ta yayatawa. Sai ya yi ƙoƙari ya samu shiga gurin da annabin Allah yake. A ƙarshe dai ya isa gurin manzon Allah, ya tambaye shi har ya kai ga samun haƙiƙanin me ya faru. Annabin Allah ya nuna masa ba ya saki matarsa ba ne, bai saki matansa ba.
Na'am.
Ya sauko yake cewa mutane, menene kuke jita-jita abin da ba ku samu tabbashin abin ba? So daga kenan kaga malamai wato suna da dauri da rawa da suke takawa cikin al'umma wajen samar musu mafita a lokacin da suke cikin musiba, a lokacin da suke cikin bala'i, a lokacin da tarbiyya ta taɓarɓare a cikin al'umma.
Na'am. Na'am.
Saboda haka malamai su ne makoma idan aka samu matsala.
Na'am.
Misali, hadisi ya tabbata Bukhari, hadisin Uqbah ibn al-Harith.
Na'am.
Wata rana yana tare da matarsa, sai wata mace kawai ta zo ta same shi ta ce, ai wannan matar taka da kai da ita duk na shayar da ku, kenan yar uwarka ce wajen shayarwa, ma'ana me ba ta halatta ka aure ta.
Na'am.
Uqbah ibn al-Harith ya ce, ni dai ba a taɓa ce min kin shayar da ni ba, kuma ɓangaren matata ba su taɓa ce mini ke kin shayar da ita ba. Ta ce dai na shayar da ku. Wannan ya kai ga wata bala'i, wani musiba ne ya faru. Ya tattara kayansa ya nufi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya je ya tambaye shi cewa to gafa abin da wata mace ta ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabin Allah ya yi da ce, tun da ta faɗa ka yi haƙuri, abin akwai shubuha, ka rabu da matar.
Allah
Haka hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, kissan Sa'adiyya, lokacin da mijinta ya rasu, Sa'ad bin Khawla, wanda ya rasu a Makka.
Na'am.
Lokacin da ya rasu tana da ciki, bayan kwana 40 sai ta haihu.
Na'am.
To akwai Sanabil bin Ba'kak, Abu Sanabil bin Ba'kak, yana ɗaya da cikin wanda suke son su aure ta. To amma sai ya zo haka, sai ya ga bayan kwana 40 ta yi ado irin wanda tana wato shiri ga in akwai mai buƙata kenan.
Na'am.
Da ya shiga gurinta ya ga haka sai ce, me kike yi haka? Yaushe yaddanki ya ƙare?
Kamar ba ta takaba kenan.
Ai takabanki bai ƙare ba.
Na'am.
Innama hiya 4 ashhurin wa 10. Zaki zauna wata 4 da kwana 10.
Na'am.
Kwana 40 ki ce yanzu kin gama takaba? Wannan wanta bai yi ba. Wannan ya saka ta tattara kayanta ta nufi gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan me? Don samun mafita.
Neman mafita. Ƙwarai.
To haka abin yake. Wato
Malamai su ne abun komawa duk lokacin da aka samu sarƙaƙiya.
malamai su ne mafita, su ne haske, su ne asalin wato in suna cikin al'umma, wato akwai zamanin cewa al'umma wato akwai zaman lafiya, akwai kuma ci gaba a cikinta.
Na'am. Na'am. To malam, kafin dai mu karkare shirin, bari mu dan karanta kaɗan daga cikin wato ta'aliƙin da mutane suka yi akan rubutun da muka yi a shafinmu na Facebook akan rasuwan shi malam. Annur Abu Anas yana cewa Allah ya gafarta ma malam, Allah ya yi masa rahama, Allah ya sa shi jannatul firdausi. Inda shi kuma Muhammad Anas Mani Almu yake cewa Allah ya yi masa rahama kuma ya gafarta masa. Cikin manyan malamai masu da'awa a ƙasar Najeriya akwai Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, wanda abokin aiki ne kafaɗa da kafaɗa na shi malam a wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a da suke yin aiki tare, wanda ya rubuta shi ma dai a shafin Facebook ɗin yake cewa mun yi rashin babban ɗan uwa wanda malami ne a cikin wannan ƙungiya. Ya yi addu'an Allah ya gafarta masa, Allah ya rahamshe, sannan ya mika ta'aziyya zuwa ga musulman duniya ga baki ɗaya. Sai Salisu Muhammad yake cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Dakta an zo iyaka, Allah ya ji kanka ya gafarta maka ya sa aljanna ce makomarka. Malam, dai irin waɗannan rubutu ne mutane suka yi ta yi bayan mun yi rubutu a namu safin, waɗanda sun kai ɗaruruwan mutane da ba za mu iya karanta duk abin da suka rubuta ba.
Na'am. Na'am.
Amma daga ƙarshe malam, a baya ka faɗa mana cewa malam mutum ne mai ɗora abu inda ya kamata. Idan ana neman gudanar da wani abu yakan duba mutumin da ya dace da wannan wajen ya kawo shi, sannan mutum ne mai sauƙin kai.
Na'am. Na'am.
To malam, kusan me za mu iya cewa abin da mutane za su fa'idanta a rayuwar malam? Ka faɗa abubuwa da dama, amma a taƙaice bai wuce minti 2 rage mana ba ko minti 1 mu kulle shirin.
To na so na farko na yi wato wasiya ga su 'ya'yansa.
Na'am.
Su san cewa babu wata martaba a duniya da ta kai malanta.
Na'am.
Martaba ce a gurin Allah subhanahu wata'ala, ɗaukaka ne, zaɓi ne da Allah subhanahu wata'ala ke yi wa mutane.
Na'am.
Saboda haka su 'ya'yan su riki wannan abin da babansu suka ya gada, wato su gaje shi akan wannan aiki da yake yi.
Na'am. Na'am.
Su gaje shi wajen karantar da mutane, kar su yadda su ruɗu kuma da cewa babansu malami ne. Shi karatu karatu ne, ba a gadon kujera.
Na'am. Su ma su tashi su yi kenan.
Dole ku yi karatu. Kar ka ɗauka kai ɗan malam ne, saboda wani lokaci kasancewa ɗan malam yakan ruɗar da wani ya kasa tsayawa ya yi wani abu, a ƙarshe ya zama na kawai ɗan maula.
Na'am.
To ina musu wasiya cewa su riƙe mutuncin gidan ta inda su tsaya su yi karatu, su bi su tsaya su yi karatu kamar yadda shi mahaifinsu ya yi karatu ya karantar da mutane.
Ɗaya. Na'am. Na'am.
Sa'an nan abu na biyu, a san cewa la shakka wannan ba yana gwada cewa addinin musulunci ya tsaya ba ne. Addinin musulunci ba zai guje ba, zai ci gaba.
Na'am.
Hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Muawiya, annaban Allah yake cewa ba zai gushe ba a wannan al'umma waɗansu al'umma wadda suke tsaye da gaskiya za su ci gaba kuma da gwagwarmaya da yaɗa addini har Allah ya kawo lokaci ba wadda ya isa ya kau da su.
Na'am. Na'am.
Saboda haka bakin ciki da muke na rasa shi kuma bai zama na cewa a'a addinin musulunci zai tsaya ba ko aikin addini zai tsaya ba.
Na'am.
Haka dai za a ci gaba kamar yadda muka ba annaban Allah ya bar duniya, sahabai sun ɗauka, na bayansu sun ɗauka, haka dai ake ci gaba.
Na'am.
Saboda haka sa'an nan kuma babu wani abin da za a iya wato tabarruki da malam. Duk waɗannan alkhairansa da muka faɗa a iya wato mutum ne mai albarka, amma ba za a yi tabarruki da wani abu na jikinsa ko na kayansa ko na kabarinsa ko na wani abu makamancin haka ba.
Allahu.
A yi masa fatan alkhairi, a yi ta masa addu'a.
To yayi kyau malam.
Saboda haka waɗannan su ne abubuwan da ya kamata al'umma wato ta sani cewa afa in mata, annabin Allah kenan, aw qutilan qalabtum ala aqabikum, wadda suke cincirin da wajen sauraron karatun malam kar su ja baya, bal su daɗa, tunda insha Allah za a samu maimayewa na alkhairi ko cikin ƴaƴansa ko cikin ɗalibansa.
To yayi kyau malam. Na'am. Na'am. Su ci gaba da zuwa. Almajiransa, na'am.
Dama haka abin yake, yadda shi ma waɗansu ya gada ya ci gaba, to insha Allah na baya za su ci gaba da gudanar da abin da ya bari.
To malam kusan na'am.
Allah Ubangiji ya ji kan malam, Allah ya sa kabarinsa dausayi ne da cikin dausayin aljanna.
Amin. Amin.
Allah Ubangiji ta'ala ya haskaka kabarinsa, Allah Ubangiji ta'ala ya maye shi a bayansa cikin iyalansa, ya kuma wato kiyaye su, ya sanya musu albarka.
Amin.
A nan nake cewa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya ji kan malam, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta, Allah kuma ya haskaka kabarinsa, ya saka masa da gidan aljanna. Idan tamu ta zamo ma Allah ya ji kanmu ya yi mana rahama. Masu kallo, abin da ya sauka kenan a cikin takaitaccen tarihin malam da irin gudunmuwar da ya ba addinin musulunci. Sai kuma kun ji menene musifar rasuwar malamai a cikin al'umma. Malam ya yi kira a ƙarshe cewa ya kamata a ce duk lokacin da aka yi irin wannan rashi to mutane su yi ƙoƙarin maye gurbin waɗanda aka rasa da alheri, kada su yi ƙasa a gwiwa wajen maye gurbin waɗannan malamai. Da wannan nake cewa sai kuma a wani lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum.
Assalamu.
إن.